نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai al-iksiru, mun gama manzilatul muraqaba, yanzu za mu shiga manzila ta gaba, manzilatul ikhlasi. Na'am. 134. Wurin aka ce me? Eh? Ai, je karanta wurin ne, san wurin. Abu Hafs, to me ake nema, ma'ana ne ko kalma? Abin da yake cewa Abu Hafs li Abi Uthman an-Naisaburi rahimahumallah, ya ce: "Idza jalasta lin-nasi fakun wa'idan li qalbika wa nafsika." In kaddara ta kaddaro ka zauna da mutane, to ka zanto mai wa'azi wa zuciyarka. Nemi saitin zuciyarka, ma'ana duka abin da za a yi, ka nemi mafitanka. Kada ka zauna kana ta fiton mutane. Kai fiton wannan, kai fiton wancan, kai fiton wannan, i fiton kanka tukun. Ka yi wa'azi wa zuciyarka da kuma ranka. To alabashi ko da wani abu zai taso daga baya, bayan ya wuce tukuna, bayan ka wuce. Saɓanin yadda yanzu ana maganan kaza laifi kaza, sai laifi kaza, sai ce yanzu ko mutane sun yi nisa, mutane sun yi kaza a laifi, kaifa. Yanzu al'umma ga inda suke, to mu fa aula mu tukuna mu yi wa kanmu, idan muna cikin duniya to mu yi wa zukatanmu wa'azi, mu yi wa rayukanmu wa'azi. Ka gane ko? Jalasta linnasi. Kusan wannan ma dai maganan a taƙaice, kada ma mu ɗauke ta wani wuri mu sha wahala da nisa. A matsayinka na ɗalibi, ya yi kyau tambayar. Idan ka zauna za ka karantar da mutane, to ka yi wa zuciyarka wa'azi, ka yi wa ranka wa'azi kafin mutanen nan. Shi ne jalasta linnasi fakun wa'idan liqalbika wa wa'idan linafsika. Wala yaghurrannaka ijtima'uhum alayka. Kada taruwan mutane gare ka ya ruɗe ka. An taro ma za ka yi lacca, sai ka ji daɗin maganan can wurin lacca ne. Ina in mutane suka taru za ka karantar da su, ka karantar da kanka kafin su. Ya kamata ka fi su fahimtan abin da ake, kana da bukatan abin da ake karantarwa zai yiwu sama da yadda suke buƙata ma. Saboda haka nan ka yi tunani a wannan tambayar, Wala yaghurrannaka ijtima'uhum alayka. Kada mutane su taso anguwa anguwa su taso su taru a gare kai ruɗe ka, kai malam ne. Kada mutane su taso gari gari su taru a gare ka wai kai malam ne. Kakka ruɗu. Taruwansu a gare ka nan kakka ruɗu. Fa innahum yuraqibuna zahiraka. Su zahirinka suke kallo. Wancan ya yabe ka, wa'annan sun yabe ka, wa'annan sun ɗaukaka ka suna maka ihu. Su mutanen tukuna kansu in ka kalle su zahirinka suka sani. Ba su san baɗininka ba, amma kai ka san baɗininka. Kada ka ruɗu. Ijtima'uhum alayka fa innahum yuraqibuna zahiraka wallahu yuraqibu batinaka. Shi kuma Allah na duba baɗininka. Da daman ɗalibin ilimi yana ga shi ike magana, shi ike kaza, shi ike taujihi, shi ake neman shawararsa, yana ɗaukan kansa ya fi jama'a. Tsakani da Allah. Ku zo in fahimtar da ku, ku zo in waye muku da hankali. Allah ka ganar da mu na ƙasar kawunanmu. Amma wannan musamman ɗaliban ilimi, kada ka ɗau ba ka je hantin ka ce, wane ɗalibi na ne, wance ɗalibata ce, wane ma ɗalibi na ne, ai ɗalibai na, ɗalibai na, gaskiya ne, amma ka yattara, kana iya halaka da wannan kalmar da kuma yadda ka ɗauke sa zuci, shi ko Allah na kallon baɗininka. Su ko zahirinka suka sani har suka yadda kai malamin su ne, ba su san ka ba. Shi kenan tambayan tana da nauyi, musamman kuma ɗaliban ilimi, kada ku ki kallon wannan tambayan, ku tsaya kalle kana ciki, ina ciki, ni kake tunani, ni ne a lara asiko. Hattara da mutanen da suka taru a gabanka, ba abun da suka sani akan ka sai zahiri, kuma Allah can na kallon zuciyarka. Ya dace ka fi kowa tsoron Allah, ka fi kowa ƙanƙantar da kai, ba wurin su ba, wurin Allah. Wannan mutane ka rabu da su, ka gama samun su, duk abin da kace za su bi ka. Zai yi kilan ka saki hanya ma sai su biyo ka. Amma can inda za ka. To, shi kenan. Na'am.
Wanda ce wani lokaci ma aka mutum tambaya.
Eh.
Ya fi damuwa da ya ba wa mai tambayan mafita.
Eh.
Samu daidai ya samu wani abu zai samu. Akwai tunanin kuma
Abin da zai je ya samu Allah da shi. Eh, kaga wannan ai nafsu kusan irinsa ne. Ba wannan ma kusan na ga wannan ai ya ma fi wannan ninki. Nan kaga misalin mutum ya tambaya sai ka mutum ya dinga tausayin sa, ya za a yi bi ta haka ka fita, tsallakar da shi ta kaza. Wannan muskila halaka ce, iyakacin halaka. Shi ya fitan to da wuya ma ya fita. In aka tadda kai ba mafita ne ba ka nuna masa, eh kana ɗaure, ga wanda ima fatawan yana ɗaure akan wannan fatawan, yaya kai da ka bi shi? Ka nemi wuri ka zauna, ku tafi tare. Shi yasa fatawa kuma mutane ya kamata su sani, kada fa ka ji fatawa za a baka mai daɗi. Mutum zai zo maka ne idonsa a rufe kai masa bauta. Ba irin waccar mafitar waccar baiwa Allah ba wanda ta samu Imamu Ahmad ta ce ya Imamu Ahmad khallisni khallisni adunna anni halaktu. Shi ba ni labari ice mai gadi ne, ina kaɗi ina sayar da kaɗi, ina kaɗi a farin wata. Shikenan sai mai gadi daga cikin 'yan sanda, shugaban 'yan sanda ya zo da fitila, ya tsaya a kusa da 'yan sanda, 'yan patron, yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, ya kamata kaza, ya kamata kaza, yana jin labarin, yana karɓar rahoto, yana ba da, sai ta ci gaba da kaɗi da fitilarsa. Ya wuce, hankalinta ya tashi, ta yi kaɗi da fitilan gwamnati. Saboda haka nan Imam Ahmad ya ce yanzu sadaukar da kuɗin duka. Dukka da inda kai da inda kika yi kaɗin da farin watan, da inda kika yi kaɗin da fitilan jagoran 'yan sanda DPO, To gaba ɗaya ya sadaka da su. Ɗan ice Allah baba, matan nan ba jarinta kenan. Ka ce mata mana ta ware na gwamnatin ta sadaukar da shi nata ta ci gaba da sauran ɗan jarin ta. Yace a'a, irin wannan ba abin da zai da ita sai wannan. Imaninta ya kai haka. To amma mutum zai zo maka ido rufe, duk da ba za ka damu da ido rufensa ba, in ma ka ga mutum ya dame ka ido rufe, ka ce masa ban sani ba, tambayi wani, ko da zai iya ɗaukan ka isgilanci ne. Saboda haka na ce maka ainihin ba abin da kake so shi za a ba, ka zo da tambaya, zallan tambaya ce, me hukunci kaza, da jin ta ka san ba mafita yake, mafita yake nema a wurin Allah. Wannan kuma mafita yake nema a garin ka, a gare ka. To mutum kada ya rudu da wannan. Yasa don neman jama'a mutum ba zai kai ga haka ba. To wannan wanda ake magana gaba da wannan yake. Tunda nan mutane su taru ba ma tambayan ka suke ba, su taru wannan daga anguwan Sunusi, wancan daga anguwan Sarki, wancan daga Sabon Tasha ma yake, wancan daga anguwan Rimi yake, mu nan da kake gani daga Zaria muke zuwa kullun nan, ka ruɗu kai malam ne. Shi ake magana. Kuma abin da kake faɗa musu gaskiya kake faɗa musu, kana karanta wannan kakka ruɗu da shi. Yadda suka ɗauke ka kakka ruɗu darajar da suke baka. Baka kai haka ba, Allah yana bibiyar sirrinka. Kasan yana gaba da wannan. Wancan dama ganganci kai. Kuma mutum wanda ika ga ina nema wani mafita gaba ɗaya bai ma yi karatu ba. Bai da tsoron Allah, bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba irin wancan. Ba to wannan gaba da wancan yake. Don wanda ya san Allah ya san manzon ba yadda za a yi ya ɓata tsakaninsa da Allah saboda kai ka fita. Ba zai yi ba. To, masha Allah. Manzila, eh?
Wannan sakin layi da yake
Muraqaba. Wane? Muraqaba, eh. Me ya faru?
Ya yi bayani da yawa har ya zo yake cewa inna samaratul ilmi bi anna Allah subhanahu alaihi nasirun alaihi. Har inda ya zo ya ce wal ghafilu an hada bi ma'zalin an hali ahli.
Eh. Yawwa haka.
To malam, wani lokaci sai kasance mutum ya ɗan
Ya ɗan gafalaye. Eh, eh.
Duk da haka wannan yana nuna cewa mutum ko bai kai ga bidayan ba.
Bai kai
Ga wannan na bidayat na
Bai kai bidayatu ba, sai dai gafala in kaɗan ce, a kasan gafalan suna ne, ta danganta matsayin abin da mutum ya gafala, ya gafala da nisa ko ɗan gafala kaɗan ne. Akwai abin da ake ce masa gainu ne, mutum idan ya bakam haka ya tafi sake wani wuri, dan da dan ya dawo. Ina dawowa ya riga ya hau kai, ya hau bidayatu, ina cikin, akwai wanda kana cikin aiki kakan gafala. Akwai wanda mutum ma bai fara aiki ba, amma har mutum ya bai shigo wa'incan, bai shiga cikin su ba, bai fara tafiya ba, bai shiga cikin bidayatu ba. Su wa'innan kaga inda aka ce dawamu ilmi al-abdi wa tayaqqunihi bi ittila'il haqqi ala zahirihi wa batinihi. Na uku, fastidamatuhu li hadha al-ilmi wal yaqini hiya al-muraqaba. Ace kuma wannan ita ce muraqaba, wa hiya thamaratu ilmihi bi anna Allah subhanahu raqibun alaihi. Ilimi ne, ilimin sa kaga kafin aiki. Ya san Allah nazirun ilaihi, sami'un liqawlihi, wa huwa muttali'un ala amalihi kulla waqtin wa kulla lahzatin wa kulla nafasin wa kulla tarfati ainin. Wannan sanin haka da yaƙini da haka, a lokacin nan ne zai fara fandishin tafiya tare da Allah. Wannan an suka haɗu to lokacin nan ne wanda ya rafkana da wa'annan bai kai farawa ba. To ma da ya fara akan me ya fara? Wa'annan sai sun zauna wanda ainihin samaran ya zama bi anna Allah raqibun alaihi, kaga ya san wannan. Nazirun ilaihi, sami'un liqaulihi, a kowanne bigiri, muttali'un ala amalihi kulla waqatin wa kulla lahza wa kulla nafasin. To in ya kai wannan ne zai fara bidaya. Amma wal ghafilu an hadha bi ma'azalin an hali ahli al bidayat. Abu a fili yake.
Ka koma ka eh? Muna da yawa gafalallu. Tunda to in ka fara tsoron Allah, akan me ka fara tsoron Allah, akan me ka ɗora? To wannan in aka fara bidayati, to sannan mutum zai kai martaban ɗalibi. Daga nan zai kai martaban arifi. Daga nan ya hau kan kwalta. Lokacin za a fara tafiya. Allahul muwaffiq. Yau manzilatul ikhlasi, matsayin ikhlasi. Da dama za ka ji kalmar nan na kullowa a bakunan mutane da du'a'i a bakunan mutane, Allah ka ba mu ikhlasi, a ce amin. Zai yi mutum ya ce amin bai sa wanda ke nema ba. Shi dai na bakin wancan mutumin, ikhlasi dai wani abu ne mai kyau, to ina son shi, Allah ya bani shi, ko da ban san shi ba, tunda dai na ga ana neman shi, kuma ana cewa sai da shi ake karɓan aiki, to Allah ba ni shi. To ai baka san shi ba. Labudda ka san abin da kake nema. Kaga duk mutumin da ya shiga kasuwa ya san abin da yake nema kasuwa. Ai kaga ba za ka shiga kasuwa ba kawai ka danna ka shiga kasuwa ce me ya kawo kasuwa, ce na ji an ce ana samun kuɗi a kasuwa, kuma ma magana ta tabbata a kasuwa ake samun kuɗi, kuma kasuwanci abu ne mai kyau, don haka ni ma na zo kasuwa zan yi kasuwanci. Alhaji Rai, to ya za a yi? To yanzu me kake so za ka yi? Dako ka zo yi? Ko goro za ka saya ka sayar? Ca ni dai duk abin da ya samu, ban ma san ni abin da zan yi ba. Wanne kake gani zan yi? A haka za a nemi kuɗi? Ai ka zauna da su, ka kalli jarinka, ka kalli wacce sana'a za ka yi, yadi za ka sayar, atamfa za ka sayar, awu za ka yi, hatsi za ka dinga sayarwa, nama za ka sayar, a'a kai ba ma wannan ba, za ka zauna ne idan mutane suna son kai kaya kasuwa ka kai musu. In sun kwashe ka zo ka kwashe. Tun farawa da dako ka koma ka sai baro, wata ran ka yi mota. Wata rana sai a waye gari kana da jirgin sama. Kai wata rana ma sai ya zama dakonka ya kai dako kana da jirgin ruwa. Ka je ka ɗebo. Duka wannan hanyar kasuwanci ne, duk da ya tafi ɓangaren sufuri, a ce masa sufuri, dako ne dai, hanyar dako ce ta haɓaka. To ya kamata me kake so ka yi? Ɗan dako ka gani ya burge ka, ko mai sai da yadi ya burge ka, ko ɗan awu ya burge ka, ko mai sai da abinci ya burge ka, kana son kai sana'a sayar da abinci. Alabashi lokacin ka nemi ilimin yadda in an saro wannan kaya aƙalla a banza in ka sayo shi ka kawo za ka samu ribar kaza. A kaza za ka samu ribar kaza. In kai sa'a ka samu ribar kaza. In kai sa'a za ka zama kaza. In kai sa'a za to daga nan za ka fara du'a ka fara ai. Amma addini ana yin sadaka. Ikhlasi yana da bukatan za a yi kaza. Ko a mutane ba ka gani ko wasiƙa za ka rubuta, wannan wasiƙa zuwa ga kwamishina ne, wannan wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa ne, wannan wasiƙa zuwa ga cibiyar tsaro ce, wannan wasiƙa zuwa ga ma'aikatan lafiya ne, wannan wasiƙa zuwa ga ma'aikatan ilimi ce, wannan wasiƙa zuwa ga abokinka ne, wannan wasiƙa zuwa ga babanka ne ko mamanka, wannan wasiƙa zuwa ga ƙaninka ne, wannan wasiƙa ɗanka ka rubuta, ta bambanta. Wasiƙun daban-daban ne, yadda ake shirya kowace daban ce, ta inda in an je a saurare ta. Hatta wasiƙan in kana wasiƙan neman aure daban take. Wasiƙar da za ka rubutawa wacce kake nema ta aure, ita in tana son ka wanda akwai irin wasiƙar da ta rubuta maka saurare ta. In ka dace kana tunanin za ka yi aure, in ba ka da aure dole ya gata kawai za ka yi, me haɗa ka da ita? To duk abin da za ka yi na da iliminsa. To ga kuma na Allah ba ma ikhlasi, ce me ikhlasi? Yi don Allah, har yanzu bai fito ba. Amma mu shiga cike kila to ba ma ikhlasin ake magana ba, martaban mu hau kan ikhlasi. Qala Allah ta'ala, ga dai asalin ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Su dai al'umma ba a umurce su komai ba Illa liya'budullaha, sai don su yi da'a ga Allah shi kaɗai. Daga jin da'a shi kaɗai za a yi da'a. Komai komai. Hatta tafiya wannan ba za ka yi tafiya ba sai yadda Allah ya ce. Tunda kai musulmi ne, eh, to tafi mu gani. Za ka fara harba ƙafarka ta dama kafin hagu. Kai sai dai ka ce dama hagu, dama hagu. Amma ba ka ce hagu dama. Da dama za ka tashi. In mura ta dame ka, kai kaki, kai kaki, kai tari, kai kaki, sai mu gani musulmi ne kai ko ba ma guje ko jahili. Kai tare, kai tare kawai ka mulmula ta majina ka sai ka tofa ta da ta hagu. Ka bi ka bunne ka wuce. Sai wannan musulmi ne, gaskiya ne wannan musulmi ne. Ka ko watsa ta dama ko ka watsa ta gaba, to wannan ko musulmi ne, sunan musulunci yake da shi amma ba musulmi ne ba. Wata tasha ce. To tun da kaga kenan da'a ga Allah a komai. Musulmi zai kwanta bacci za ka ga alama. Musulmi in ya tashi daga bacci za ka ga alaman tashinsa daga bacci komai na shi. Musulmi zai ci abinci akwai bambanci. Musulmi ya ƙoshi daga abinci akwai. Ko cin abinci aka gama ka zo ka kalla za ka ce wannan musulmi ne ci abinci. Ko kuma tasha. Duk dai da tashoshin da yawa. Ragowar abincin musulmi in ka zo ka gani za ka ci kai wannan musulmi ne ci. Ka bantara ka yi bene ne ta ko da ke ba cin abincin zan yi ba, a bar shi ina can babu ci. In yi ikhlasi zane. Kaga li abudullah mukhlisina lahu dina, suna masu da'a keɓe addini gare shi. Ba su yi wa kansu, ba su yi don kansu, ba su yi don iyayensu, ba su yi don jama'ar gari, ba su yi don kallon abokai, ba su yi don kallon malamansu, ba su yi don kallon ɗalibansu, ba su yi don garinsu, ba su yi don kaza, suna yi ne domin Allah. Ba su ne kaga ka yi don kanka, me ka yi don kanka? In kai riya ba ka yi don kanka ne ba. Ku ga minti 30 ne a sallah, ya ko ka gani? An son ni ba dama ne, ko da baka gaya musu haka ba, a zuciyarka ne. Ka je ka ce haba ni in na yi ruku'u, ai in ban yi tasbihi 10 ba ba na jin daɗi. Na'am, wayo. Ai Allah na ganin zuciyar can. Mu a wurin mu ce kai lalle kai bawan Allah ne, amma wurin Allah tasha ne kai. Tunda da kace 10 kake ɗin nan dan mu sani ne ba dan Allah ya sani ba. Ni ba zan iya tasbihi ba. Ko da yake asali da dama dai wannan ya fito fili, mutum ya iya ɓoye aikinsa kuma neman suna yake. To don haka nan mutum baya aiki don kansa, yana yi ne don Allah yarda da shi kawai. Ai shi ta ce waccan martaban dole ce idan kana bautan Allah ya zama da mai rabonka da mai zaginka ba su da bambanci. Kai ne mai cewa ni zan iya in manta da mai zagi na ko in shanye, to amma mai yabo na ya yi kama da wahala. To dole ko sai ka training ɗin kanka haka sannu sannu za ka wuce ran da ka je wani ya yabe ka sai ka yi kuka. Amma ba mu kai kai ne ba. Sai dai ko kaka ya kamata mun san da shi. Idan aka yabe ka baka ji ka yi ƙwalla ba da sauranka. Sai za ka har kana jin daɗi ainihin abin ɗin da sauranka, domin farkon abu da ashe mutane sun sani. To da mutane suka san wannan abun da na yi, aiki na bai ɓaci ba. Shin ku ban yi riya ba? Sum'a ba ta shiga aikin ba? Kaga dole ka tsaya. Ba mamaki mutane nan ba su san ba, ba kai ka nema suka sani ba, ba kai ne kai kaza ba, ba kai ne, amma dole za ka ci gaba da shakka ko dai ka yi wani abu suka sani ta inda baka sani ba. Tunda yayin da tsohon nan zai roɗe ka ka aikata abin da za a sanin baka ma sanin wani abin ka aikata.
Sai dai alhamdulillah, sai dai ka ce mutum yi wannan du'a'in: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lamu. To baka san lokacin da ka tallata kanka ba. Bacin rai kan sa ka tallata kanka, daɗin magana kan sa ka tallata kanka, ka dawo kai ta nadama, kai ta nadama. Dole wannan sai an samu ‘yan uwa masu tunatar da mutum, ka tunatar da su, su tunatar kai wannan abu mun shigo mun ci iyaka, to astaghfirullah, to astaghfirullah. Wannan abu mun kai martaba kaza, domin in ba kana da ‘yan uwa masu dafa maka ba, ka dafa su dafa. Wannan abu mun nemi suna, wannan abu mun nemi asali, wannan abu mun nemi kaza. To Allah ya gafarta mana, tunda akwai wani kyauta ta Allah can da yake cewa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To amma in ba ganganci ko kai isa dole ne mutum ya dinga istighfari. Kai isa istighfarin Allahumma menene, Allahumma rabbi zalamtu nafsi zulman kaseeran wala yaghfiru dhunuba illa Allahumma ighfir li. Wani dan uwa yana ce shi me yi wa Allah da zai wannan istighfar, shi ba zai wannan ba. To bai san kansa ne ba. Na'am.
Mutanen mutum suka sani.
Eh?
Mutanen mutum suka sani.
Mun cika surutu.
Ya yi wani abu sai a yaɗa.
Ai ta kwarmato. Sai dai kaffa kaffa, dole dai baƙin ciki i ci gaba da sarƙan mutum. Wanda mutum kullum yana ganin kansa kila ma abin ya rushe, wanda kila kana tsoron ko abin ya rushe, ka tadda abin ka lahira na nan zaune daren. Tunda Allah ya ga zuciyarka, ba mai alƙalanci wa zuciya sai Allah. Sai dai kai ma kanka mai zuciyar sai dai ka ci gaba da kada dai na fita ta wani wuri ni na yi dalilin wannan abu ya bayyana, kaga na shiga matsala. To Allah ka gafarta min, kuma hakan ne Allah ka gafarta min. Dole mutum ya ta neman Allah gafara dare da rana, ba ƙaƙƙautawa. Don in ba haka ba aikin nan ba zai gadu ba, gadi ba za a iya tsare shi ba. Tun da dama ba aikin ba, yadda za ka samu ka ɗauki aikin ya je zuci, da yadda bayan ya je zuci za a ɗauki aikin a kai wa Allah, kafin nan shaiɗansa ya ɓata. Idan kai aikin ka gama, shaiɗan na ƙoƙari ba zai je zuciyar ba ma ba, ballantana zuciyar ta keɓe, daga nan zai ɓata aikin tun ba je ko ina bai tarwatse. Ya koma ga zuciya, tsakanin zuciyar mutum zuwa ga Allah da nisa, nan ma shi kuma zai bi aikin ɗin. Don haka aka ce masa ɗan fashi, qati'ut tariqi. To kuma kai ka san qati'ut tariqi, in ka sha a kwana kaza, ƙarshen ta ya tare wasu kwana kaza. Ga su da yawa. In ka tsallake na kwana kaza, akwai wasu a kwana kaza, ƙarshen ta su samu sabon wuri. Don haka aiki zuwa ga Allah, yadda ka san duniyan nan da kai ka san duniyan nan ba ta samuwa haka sai ka yi tsaye, to lahira ta fi haka haɗari. Ta fi haka haɗari. Yanzu dai ka ga kafin kai kuɗi a tsakiyar jama'a, yadda Allah ya sa ƙabilan mu take da baƙin ciki, take da hassada, take da ganin ƙyashi. Ka fito a cikin mutane kai kuɗi, ko a cikin gidanku ka fara ganin takun saka. Ka fito anguwanku su ce ya za a yi kai kuɗi anguwanmu, muna ji muna kallo. Ko da ba su faɗi ba, lisanul halin suna faɗi. Yau a ce ka haura anguwanku kana neman local government ɗinku gaba ɗaya, jihar ce kake neman ka yi fice ka fito a jihar. Kafin jihohi su taso ka a gaba, kafin yanke su taso ka a gaba, za ka ga kafin ka zama wani abu, abu ne mai kama da wala zuwa lahira a fi shi. Eh? Hulɗa tana ɓarna. Wa qala li nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallama, haka Allah ya faɗi wa manzonsa, ka duba fa katangagge ne shi. Allah ya riga ya ba shi tsaro daga shaiɗan, ya ce ka faɗa musu inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Lallai sallolina farilla da nafila, Ibadodina na yanke-yanke, yanka na farilla da yanka na nafila da yanka na tatawwu'i, wa mahayaya, ɗungurungun ɗin rayuwana, tafiyana da tsayawana, baccina da farkawana, lafiyata da rashin lafiyata, ɗungurungun, wa mamati, da cikawata, lillahi rabbil alamin. Ka duba ibada, ai har wurin cikawa akwai ibada. Tunda ana son ka cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, wanda wannan ta zama ƙarshen kalmarsa zai shiga aljanna. To ashe habba ka da lafiya akwai ibadodin rashin lafiya. Kana ta tasbihi, kana ta kiran Allah, ya zan nan duniya an maka kalmar shahada yayin da ka shigo cikin ta, to in za ka tafi lahira ka yi kalmar ka da kanka, ilimin da ka yi a duniya ka fita da shi. Shaiɗan na nan wurin nan ba za ka yi ta ba. To gaba ɗaya na Allah ne. La sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya gare shi. Saboda domin wannan abin da annabi aka faɗawa haka, amma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yadda annabin nan ya rayu haka aka yi ce mu ma mu rayuwar mu. Gaba ɗaya sallolin namu, yanke yanken mu, rayuwar namu kacokan zuwa mutuwan mu gaba ɗaya ta zama don Allah, don neman yadda Allah. Allah ba shi da abokin haɗaka a gare shi. Intaha al-ikhlasu. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umurce ni in yi in faɗa muku. Wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon wanda isallama wa wannan umarni. Wa qala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala ne ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Babu a zo, in an zo a koma. Liyabluwakum, don jarabta ku. Waye a cikin ku zai rungumi ƙaddaran rayuwarsa sannan kuma ya bi Allah? Runguman ƙaddara ka yadda da matsayin da Allah ya baka. Idan kana talaka, tsaya talaka ne. In kana mai abu nan, ba a ce ka kai sana'a ba. Allah na iya fidda kai daga talauci mai da kai wani ɓangare, yana iya barin ka haka. In ya baka haka kai zaɓa ma har zuwa mutuwa ba za ka yi kuɗin ba. Yadda Allah ya aje ka ɗin nan ka tsaya a haka, ka nemi yadda Allah a wannan matsayin. Kar duk abun da ka taɓa ƙaruwa ike, ƙaruwa ike, nan ma wani abu Allah ya ɗora ma. Waye cikin ku ahsanu amalan zai fi kyakkyawan aiki? Nan ana ahsanu amalan wanda ya fi ikhlasi. Ahsanu ainihin ahsanu amalan. Ahsanu amalan dole ina da bukatan aikin nan ya zama don Allah, aiki na ya zama yadda annabi ya nuna. Fassara da za ta zo mana. Qala al-Fudail bin Iyad rahimahullah, huwa akhlasuhu wa aswabuhu, shine ahsanu. Aikin da yafi zamowa don Allah kuma aikin da aka fi yinsa daidai, ikhlasi yi abu saboda Allah, as-sawab yi yadda annabi ya nuna. Qalu ya aba Ali, kalmomin sun mana nauyi. Ma akhlasuhu wa aswabuhu, wani aiki ne akhlasu, wani aiki ne aswabu? Faqala innal amala idza kana khalisan, idan aiki ya zamo keɓaɓɓe ne ga Allah, walam yakun sawaban, ba a yi shi yadda aka yi ba, lam yuqbal. Yanzu ka ɗauka a ce maka, kaga ka dubi mauludi, in ma don Allah ka yi kai mauludi, duk wanda ka same shi yana mauludi a galabiya yana yin sa ne abunsa tsakaninsa da Allah. To amma tsakaninsa da Allah da ya zan annabi bai sa shi ba, zai zama matsala. Ikhlasi aka yi, to amma ba annabi bai ce ba mai menene Man ahdatha fi amrina hadha aw man amila amalan laysa alaihi amruna hadha fa huwa radd. Dan haka mauludi zai shiga haɗari. Ba ana gaya ma ne ba don ko ka bar abin da ake ciki, a'a, ka yi nazarin wannan abu. Wannan in ka lura, eh, ka yi ikhlasi, kana neman yardan Allah da abincin nan da ka dafa, da zama da aka yi wa'azi, in wa'azin ma aka yi aka gama, da sa kaya mai kyau, da kyautata wa mutane, da annashuwa da aka zauna aka yi saboda aihuwar manzon Allah. Na'am, kayi ne don Allah ya yarda da kai. Shin Allah ya ce maka ka yi? Ko ba ku ji ba? Dole a nemo akwai aya akan haka, annabi ya umarce ka akan haka, ya nuna ma irin yadda za a yi, a yi kaza, a yi kaza a bayyane, baka ga ba shi ya ce a yi layya. Har ga irin dabbar da za a yanka, har ga wacce tafi, ga ta tsakiya, ga wacce take kaza. Naman ma ga yadda za a yi da shi. Hadisai da me suka yi bayani ga yadda za a yi da shi, har ma kai karan kanka an ce ka ci mai kama da iri kaza, ka ci mai kama da iri kaza. A mauludi ina wurin yake? Kaga nan an yi abu nan babu sawabu, babu aswabu. Amma an samu ikhlasi. To duk abun da aka samu ikhlasi bai zama yadda annabi yake ba za a karɓa ba. To ka san kuma ba ma dama a samu yadda annabi yake kai yadda annabi yake sannan to ko da an yi yadda annabi yake nan ma riya ta shigo, shi ma babu ikhlasi, ba za a karɓa ba. Don haka ikhlasi na da hadari. Shine ahsanu amala aswabu wa aw akhlasuhu wa aswabuhu. Ina yake? Wa idza kana sawaban, idan aiki ya zama daidai yadda aka ce, walam yakun khalisan, shi kuma ba a yi saboda Allah ba. Misalin ka ɗauka, ai kaga azumin yau Alhamis ko sunna ne. Annabi ya kwaɗaitar kuma shi ma ya yi. To da mutum ya yi yadda annabi ya ce, ya ɗauki azumi ya yi kaza, to amma yana nuna wa mutane shi ai ba zai taɓa yadda ba, ya yi don a sani. Ko ya zo ya nuna wa mutane azuminsa, azumin ya rushe. Gashi Allah ya ce, annabi ya yi bayani yadda za a yi, yayi yadda aka cin nan daidai da daidai, to sai dai kuma bai yi, ya yi don al'umma su yarda da shi. Misali ana iya cewa, ana iya misali ne, Allah ya san gaibi. Yana ɗan siyasa, shikenan sai ya ga ya zai samo kan mutane irin wannan rana ce, to don Allah duk wanda ya zo zai zo ga kayan buɗe baki. Shi ma ya yi. Kaga don masu yi masa kamfen su ji daɗi, wannan bawan Allah duk kullum zai Alhamis ya azumi, kuma kaga wanda yake buɗe baki da su. Bawa ne daga ni ana shahid, bawa ne daga cikin bayin Allah, ka san zuciyarsa. Ba dama ka ce ba dan Allah ya yi ba, amma in ya yi ne don a zaɓe shi, don a ce yana da addini, saboda haka nan za a manufansa ya hau wannan martaba da za a ba shi ƙuri'a, a ji daɗin faɗa masa ga shaidu ya yi buɗe baki da wane, ya gayyaci wane wa an yi buɗe baki. Wani lokacin ya je duk inda ya samu masu wa'azi, masu azumi, gaba ɗaya zai ci abincin ya ɗauka musu nauyi, bawan Allah ne, kaga an bai da lada. Saboda me? Ha? Ba ikhlasi. Eh? Ban ji ba? Yawwa, ba ikhlasi. Saboda kana duk aikin da za a yi sai ya sha ta abu biyu. Na farko dai an yi don Allah. Na biyu an yi yadda aka ce. To sannan aiki zai samu karbuwa. Ka san ko yanzu kafin mutum ya samu aikin da Allah zai karɓa. In ba sai an yi daga. Yanzu in ka tafi kana korare kana cewa sai ai mu don dai ana ruwa za mu yi karatu. Ai ruwa ba zai hana mu karatu ba. Ruwa kai aikin ka, mu ma mu yi aikin mu. Ko yanzu ko a ruwan nan sai da kuke karatu ce tab. Ai mu ba mu taɓa fasa karatu ba.
Ashe kuna da ƙoƙari ce kayya muna ɗan taɓawa ne. To in ba mai wannan ba, me za mu yi? Zuciyarka ana yaba kana da kumburi, ka yi aikin banza. Ruwa ya doke ka a banza. Ka shiga taɓo a wofi. Ka kunno cikin duhu a banza, ka yi don neman yadda Allah. Idan baka zauna kai karatu nan don Allah ba, baka zo don Allah ba, ka durfafi sanyin nan don Allah, ruwan da ya doke ka don kana neman yadda Allah, shi kenan ka yi a banza, Allah ba zai karɓa ba. Malam. To nan, ‘yan misalai na ake bayarwa ‘yan kaɗan, rayuwar ne gaba ɗaya za a yi ta haka. Walam yakun khalisan. Idan ba lam yakun lam yuqbal. Hatta yakuna khalisan sawaba. Da dai Allah ya sa an gane. Me ya rage? Aiki. Ya za a yi mu mai da ayyukanmu don Allah? Mu dubo sahabbai. Abubakar Siddiq bai shiga musulunci da ya zama shugaban ƙasa ba. Masu musulun Bilalu bai musulunta don ya kira sallah ba. Shi kawai addini ne masa. Duk mai musulunta bai biyo addini musulunci ba don zai zama wani abu. Shi ya biyo addini ne don a bashi aljanna. Sai aka ce masa ga aiki kaza yi. To ai abun da aka ni ba na wannan aiki ya kawo ni ba, an kawo ne don shi sai ai wannan abun shi ne za a baka in baka taya ba ta taimakon addini sai ka kama kai. Masu shugabanci sukan yi shugabanci ne saboda ganin addinin ya ɗaukaka, ba neman yabon mutane ba, ba neman su yi arziki ba, ba neman su yi kaza ba. A'a, addinin nan yana wani hali, to zai shiga ya ɗaga shi da abun da zai iya yi. Dole bai kamata ya faɗi ba. Saboda in ya faɗi, shi ma ba zai kai, in dai ya faɗi da gaske yake to ba zai kai labari ba. Ya yi gum ya dinga control ɗin kalmominsa. Har ran da Allah zai kai damo ga harawa. Ko banza in bai ci ba ma ba an ce ya sha inuwa. To haka dole kai abin da za ka yi, dole ka yi shiru. Ba dole sai na gaya maka inda za ni ba. Na me kake tambaya ta inda za ni? Kai ka aike ni? Allah ne ya sa ni, Annabi Muhammad ya yi min bayani ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda. Shi kuma ice mana ga masu hatsari nan, akwai masu hatsari akan hanya. Komai abin ku nemi taimakon Allah ta hanyar ɓoyewa. Manzon Allah bai can gaya ma ba. In na yi ma biyo ni mu tafi. In ban ma ba tafi abun ka. Ka nemi wanda ya yi ma. Ko kai ma ka je ka ja tawaga ka kai jama'a ga jama'a. Inda rabo kai ne za ka kai, baka sani ba ni ma zan kare wani bika. So,
A wannan matsalar idan mutum ya misali ya zo nan ya ɗan daɗe sai koma can wani guri ya fara yaban wurin nasu haka da ba ya zai.
Eh. Eh.
Ya zai iya?
Mutum ya nemi inda zai abun nan, na farko dai maka ya da zan shi. Dan kuma aka je ya mun san daga inda kake, ga alama daga inda kake ce to ai wannan abubuwa ne, wannan mun yi ne abin da muke, kai ma Allah dai bai kaddaro ka je ba. Wannan ba a bambanta ba, ba mu bambanta da dai ka yi ƙoƙari dai kalmomin da za ka faɗi kar ka faɗa ciki. Tunda an riga an ganka dubu ta cika. Amma ba da ba a ganka ba, dole littafin ka kakkasa ka da wata kakkasa a gaban mota. Kakkasa littafin, wannan littafin a gaban mota, shi kansa sa littafi a gaban mota zai ja maka. Rufe shi. Daga ina kake ce ta, amma dai kasan Allah ya hana bincike. Ina ka fito yanzu? Daga masallaci ce, komai ma zai iya yiwa. Ai tunda ba daɗe da tashi ba, komai zai iya yiwa. Amma dai shi karan kansa bai da tabbas, ɓoyewa kake daga masallaci ce haka kace. Dole idan mutum ya tsaya ma a gaban ma ya takure maka, to yanzu ya za a yi wannan mutum kafin ka ja da shi, tura shi gaba. Ko ka janyo shi baya inda yake son ku yi faɗan ba nan za ku yi faɗan ba. In ma ka ja shi baya a yi ta faɗan da har a watsi. Wa in ma ka hankaɗa shi gaba a yi faɗan da za a yi a gaban har a watsi.
Tunda me yana da fasaha daga shaiɗan, kai kana da fasaha daga Allah, taimakon Jibrilu. Ba annabi ne kai ba, amma mala'iku na ƙarfafa ma gwiwa. To Allah zai baka basiran da zaka hankaɗa shi gaba, ko ka hankaɗo shi baya, ba dole ka bashi amsa irin tambayan da yi ba. Har ma in ya tsaya sai ka bashi irin wannan tambayan shi kuma ta bayyana. To duk me zaka dinga tambaya ta sai na je kaza? Kana dubin kai ka aike ni daga nan ana yabo kuma a fara juya ma za a yi fara. Ni dai ba yaranka ne ba, ballantana ka ce min ina na je ko na je wurin ɓanna. In ko wanda isa ya tambaye kan ne, dama da gudu za ka gaya masa. Kana gangarowa baban ka ce daga ina kake? Ya ce daga masallaci muke baba. Sai yanzu kuka tashi ce eh ba ka ɓoye babanka komai. Tunda babanka na da haƙƙi a kanka. Zan nan ka gaya masa, amma abokai ‘yan anguwa wannan ba su da ikon tambayan ka daga ina kake. Sannan littafin ka ka sashi a gaban mota.
Idan mutum ya koma cikin garin su, a sun san labarin wurin.
O can wani gari kenan. Da na ɗauka ko tashi da har can garin ɗin wannan ai za ka yi musu bayani ne haka ya kamata musulunci yi. Haka ya an ce to ai mun ji labari kuna kaza kuna kaza ce alherin mu ya iso ku. Ba ku ji labarin sharrin da muke ba. Ai ka tura shi gaba. Abin da za ka gaya masa tattaunan da za ku yi, me ya kamata musulunci yi, me ya kamata musulunci yi, ana iya yin kaza, to shikenan a nan kila magana ce ta taso ba tallata kanka ce mun iya yi, mun gwada mun gani yayi. Tunda mutane akwai mai neman labari, akwai wanda da gaske yake tambayarsa tsakaninsa da Allah tambaya yake. Wannan ai kana yawa ɗaukan shi kaje ka nuna masa kaza ka nuna ce amma kaga wannan da muke yi bai fa kai ko ina ba. Abokin aiki ne. Ba ka ɓoye masa aiki. Sahabi da sahabi ba su ɓoye juna. Akwai wanda har sallar da zai ce masa ga da nake. To amma wannan ɗan neman labari wanda zai zame maka kai ma da ji ka san tallata kanka kai ko tallata mu kai ka san shi. Kana iya ka shi din har wancan ɗin wannan usulubin zai aiki a wurare da yawa. In ma ka hankaɗa shi gaba. In ka hankaɗa shi gaba inda yake nema ya samu ku ta faɗa wurin. Ko ka fisgo shi baya. Ko a wurin in ka ga faɗan zai iya yiwuwa a wurin a yi faɗan a kai kawai. Wannan wurin ya yi a yi faɗan. Faɗa na baki. Nan.
Irin misali mutum da zai je kamar yadda malamin mutum ya je ƙauye su je magana, ya je magana, shi kawun shi ya ji labari, shi baya nan amma ya ji labari, sai irin 12 dare ya dawo daga wuri ya dawo shi yana ma mutum cewa wani ai na ji nisa da kai abin da ya kai yana kaza kaza. Sai kuma mutum sai ji wani abu
Ni wallahi ban ji abin da kake faɗi da yawa ba. Ai yawa.
Abin da ke cewa mutum ya je ƙauyen su sai miƙe sai nasiha haka.
Eh, eh. Yawa.
Sai wani kawun shi bai nan.
Eh.
Sai ya dawo kamar da kasuwa ko wani guri na 12 dare. Sai ya kira shi ce wani na ji bayani da ke bayani ne mai kyau da kaza da kaza haka. Sai ji wani abu a zuciyar shi, shi wani abu
Eh. Eh, wannan ba wannan ina zai iya shiga tunda dai kaga kawun shi ne. Kaga kawun shi ba na jikinsa ne. Shi karan kansa kullum ai kana tinƙaho naka kaga mai ayabawa naka. Za ka ji daɗin irin haka, amma ba za ka bari ya kai gari ba. Tunda kawunka ne, da kai da kawunka ne, ai ba da tsakani. To karatun da kuka tura mu ne. Wannan nasihar abin da kuka koya mana ɗin nan shine muka bari. Ku bari mu ci gaba. An yakuna ala sunna thumma qara'a qawluhu ta'ala qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Kul ka faɗa musu wannan magana ya manzon Allah ka ce innama ana basharun mithlukum. Ni mutum ne kwatankwacin ku. Wannan ya tabbatar mana annabi ba mala'ika ba ne. Shi ko ba aljani ba ne ba. Sannan karewa ba Allah ba ne ba. Ba ɗan Allah ba ne ba. Bashar.
Kaga maganganu nan da ake cewa an halicce shi kafin sama da ƙasa shekara 20,000, dubu kaza ina kaza, dubu kaza ina kaza, wane ne yana Nura juzafi ba zai ina kaza, daga nan ya zama kaza, daga nan aka yi sama, aka yi ƙasa, aka yi Adamu, daga nan ya dawo ya zama kaza. Shi Adamu ma haka ya gan shi a wannan lokacin. Me yake wannan magana ce? Bashar. Allah ce innama ana basharun mithlukum. Yuha ilayya, martaba na babbar, ana aiko min in gaya muku, in tabbatar muku, in muku bayani, annama ilahukum ilahun wahid. Abin bautatawan ku abin bauta ne guda ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake jin tsoron saduwa da ubangijinsa, yaushe aka yi raja? Ko aka yi maganan fassaran ba raja, duk inda raja'u yake yana tare da khaufu. Duk inda aka samu khaufu akwai raja'u. Saboda haka nan kalman dama raja'u sa rai saduwa da Allah. To duk wanda ya sa rai zai sadu da Allah dole ya ji tsoro. Dole ya ji tsoro. An ka mana misali a ce DPO anguwan na zo ya same ka da daddare, sai ga takarda, ka zo ƙarfe 9 ana neman ka. Ka ce to Allah ya kai mu, sai ya ƙara ma da saboda kai mai daraja ne, babban mutum ne, bai kamata a tafi da kai yanzu ba. Yaya bacci? Ka kai fa babban mutum ne, ka fi ƙarfin a tusa ka a gaba. Sha kurumin ka sai ƙarfe 9 gobe, ka ci ka sha ka yi wanka, ka sallami gida. Kai fihi, to balle ana neman ka police headquarter. A kawo maka takarda daga Abuja a ce ana neman ka gaje Abuja, amma waccar manda mai zuwa. Kaga bai kamata a ci maka mutunci ba. A tafi da kai, a turo waɗanda marasa hankali su zo su tafi da kai. Saboda kana sai ka zo. Me kake ganin ana nema na wurin? Ce ni ma ban sani ba, dan aike ne ni. Daga nan za ka fara tsagoni tashi na kirki. Ka je nan ka tambayi wannan, kana da wancan ka tambayi wannan, ka je wajen lauya ka tambaye shi, ba ta kai ba ka tambayi wani mai mulki, ka tambayi mutum mai kama da irin naka a can a Abuja nan, in aka ce kuna neman mutum me ake nufi, ka yi wane ne, daga nan dai za ka rasa kafin satin dama tafiya da kai suka yi da afi. Don ka yi banza da maganan, ka share ta, ka kwanta ka rufe idon ka sai ji bacci. Shi to me sai dai kana da ƙaƙƙarfan imani. To kai ma na Allah yana neman ka. Allah ya sa rana za ku haɗu. Akwai ranar da za ku haɗu gaban Allah ka yi bayani. Jami'ansa za su tsayar da kai su maka tambayoyin ya aka yi haka, ya aka yi haka, dukkan ayyukan ka kila na shekara kaza. Ballantana ka ga shekarunka da yawa, kana da shekara 70 yanzu, in ka je wajen Allah wacce tambaya za a yi ma? Duk wata dama da ka sani ana ba wa mutum ya gyara aikinsa an baka. A yanzu ba ka da dama ka ce ban samu sarari ba. Ba ka da dama ka ce abun ban iya karantawa ba shekara 70. Malam kusan 55. Kana da hankalinka, kana akwai wani abu da za a ce baka san shi ba. Shin baka san da yaushe da ma ka kummace ka ce ai ni jiya na musulunta, shekara na 2 da musulunta. Amma baban ka ina amsa? Malam da tashin hankali. Wallahi akwai rikici a gaban mu a rayuwa. Kuma ba ma san abin da zai tado da irin wannan magana ma gaba ɗaya an tarkata ta, an binne ta, an jirge ta. Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama, to amin amin, Allah kai mana rahama, mu shiga aljanna.
Zan ce a rasa yaƙini.
Ba to yaƙini ne ba ko dai gafala. Akwai gafala. In ce yanzu in ka ce maka ana tambayan kamar a ce maka kai imani da Allah salisu. Ai za ka ce ni za ka tambaya na imani da Allah.
In dai da gaske yake tambayar nan, ƙarshen ta sai kun yi faɗa. In abokanka ne wannan babu komai, zai za su ce maka kai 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 imani. Amma mutum tambaye ka, da Allah kai kana daga cikin musulman da suka gaskata akwai Allah? Ni ma kake tambaya wannan tambaya? To amma kuma gashi mun san akwai Allah ma an gafala. Falyamal amalan salih, to yayi aiki kuma aiki nagari, salihan. Kaga yi shi aiki nagari, aiki salihu kuwa shine wanda aka yi shi akhlasuhu wa aswabuhu. Qala
Huwa huwa.
Eh.
Wannan huwan tana komawa kan ayar sama ne?
A'a, huwa ikhlasin ne. Ikhlasi. Wa amalan salihan din can abin nan man liyabluwakum ayyukum ahsanu ne.
A ina nufin
Eh, nace huwa din ahsanu amalan huwa kaza kaza. Tafsirin ahsanu amalan ne. Huwa akhlasuhu wa aswabuhu. Eh, ya fito ai. Wa qala ta'ala wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Babu wani wanda yafi kyawun addini, yafi kyawun ibada mimman aslama, irin mutumin da ya ba da kai ga Allah. At-taslimu kenan. Huɗu babu. Wanda ya taslim ya sallama wa Allah dukkan komai, wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, sannan yana mai ihsani. Kaga ihsani shine wancan ahsanu amalan. Don haka yana mai ayyukansa duka muhsin, yana aiki akhlasu wa aswabu. Fasaran Fudailu. Fa islamul wajhi lillahi, ba da kai ga Allah ta'ala, ikhlasul qasd kenan. Shine kaga wannan islamu ɗin shine keɓe nufi wal amali lahu, da yin aiki don Allah. Wal ihsanu fihi mutaba'atu rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa sunnatihi. Bin manzon Allah, bin sunnansa. Tunda shi manzon Allah ina raye zaka bi shi sau da kafa, bayan ya mutu bin sunnarsa. Da haka tunda a ce ahsana mimman aslama wajhahu, kaga aslama shine wanda a fal islamul wajhi lillahi shine ikhlasul qasdi wal amali lahu. Ɗaya kenan. Imu wa huwa muhsinun, ihsanu kuwa mutaba'atu rasulillahi wa sunnatihi. Kaga aswabu wa akhlasun dai an koma. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Innaka lan tukhallafa fata'mala 'amalan tabtaghi bihi wajha Allah ta'ala illa izdadta bihi khairan wa darajatan wa rif'atan. Ai lalle kai wato Sa'ad bin Abi Waqqas, lan tukhallafa, ba za a jinkirta maka ba. Ainihin fata amala amalan, ka samu yin aiki, aiki mai kyau, mai ikhlasi, mai daidai, fatabtagi bihi wajh Allah. Kaga shine akhlasu. A shine ainihin don Allah, ikhlasul amali. Illa zdatta bihi khairan. Sai ka daɗa alheri a ayyukanka, wa darajatan wa rif'atan. Wa akhbara an awwali thalathatin tusa'aru bihim an-nar. Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ba da labarin farkon mutane ne guda uku wanda za a kunna jahannama da su. A shanan jahannama. Subhanallah. Za ka ga wa'annan wa'anne mutane ne a shanan jahannama. Tusa'aru naru bihim qari'ul Qur'an, mahaddaci. Wato ba mahaddaci irin na zamani ba, malami mahaddaci na asali, malamin addini wanda ya karanta Alƙur'ani, ya san Ƙur'ani a sa Hausa a ciki, ciki da bai.
Ya san makwantansa, ya san matadarsa, ya san mene ɗinsa. Wannan malami ainihin da shi ina ɗaya daga cikin ashanonin jahannama. Wal mujahidi, da mujahidi, mutumin da ya ɗauki rayuwarsa ya ba wa jama'a. Rayuwarsa gaba ɗaya ya ba wa jama'a, amma domin mutanen ya ba da, ba Allah ya ba ba. Duk inda hatsari zai taso zai tashi tare shi. In gittowa ya koma zai bi shi. Wal mutasaddiqu bi malihi, da mutumin da ke sadaka da dukiyarsa. Yana taimako da dukiyarsa. Wancan malami ya yi karatu ne don a yaba masa. A ce masa malami, a ji labarinsa a duniya, shi malami ne na jiha gaba ɗaya, ko malami ne na ƙasa, ko malami ne na duniya. Ya yi ne karatunsa don ya zama wannan matsayin ɗin. Wannan su ne za a fara kunna jahannama da su. Wancan mai jihadi ne na duk inda aka taɓa musulunci zai tashi kare. Wanda ya kasa magana shi zai fito ya yi, amma ya yi ne don a ce ɗan ganganci bai da tsoron mahaluki. Wancan mai sadaka shi kuma, shi ma ya tara dukiya, duk inda buƙata ta taso da dukiya zai bayar da ita don a ce masa wannan bawan Allah mutumin kirki. Wa'annan su ne wanda za a fara kunna jahannama da su. Makamacin jahannama. Bimalihi alladhi fa'alu ani me yake da wal mutasaddiqu bimalihi. Alladhina sun ya kuma wa ukun gaba ɗaya. Fa'alu zalika, sun yi wannan aiki li yuqala fulanun qari. Malam wane shehi ne, wane malami ne na addini. Kari'i ne, Alaramma ne gangaran. Fulanun shuja'un, wane jarumi ne. Fulanun mutasaddiqun. Walam takun a'maluhu khalisatan lillah. Kaga koda wannan ne, in Allah ya maka arziki, kiyaye ka gina masallaci a ce za a buɗe. Ka kiyaye ka yi masallaci a ce su roɗe ka don Allah, don kaza, ka taimaka, a roɗe ka, in an gan ka za a yi koyi da kai, addini zai haɓaka ce kai. Allah ke haɓaka kaya ba da ni ba. Ni ma da Allah bai so ba da ban zama haka ba. Amma je a buɗe masallaci a ce a zo a rana a yi wa'azi, sarki ya miƙe waliyin Allah, malamai wannan ya miƙe yi maka kirari, wancan ya miƙe yi ma kirari, jama'a sai kaza, ai har saɓon Allah za a wurin ba don da irin waɗannan ba wannan zamani ai da ba miƙe ba. Gaskiya na faɗi su ne ginshiƙin wannan zamanin, ai dama ana kowane zamani da ginshiƙansu, to wannan zamanin shine wani kaza, kana zaune kana ji. Sannan don daɗare na hankali ma ce taso kai mana kalmomi masu amfani yadda za mu ji daɗi. Ka ja hankalin ‘yan uwanka da abokanka su yi haka. Sallah ka rubu. Ka rabu da su, in kuna sallah ku yi sallah, in ba ku yin sallah to ku san abin da za ku yi. Amma ka kiyayi a yi abu a zuwa buɗe. Hatta kaga masu sauka-saukan karatu muna yin sa ne asalan don da ya shajja a yara, amma yana nema ya wuce iyaka. Ba ka karanta su yara ai wajibi ne mu koya musu ikhlasi. Mu koya musu sun fi ƙarfin su yi karatu don a ba su kyauta. Suna yin wannan karatu ne domin Allah ya yadda da su ya ce musu ku shiga aljanna. Wancan makarancin wanda tun farko kafin ma a yi hisabi a ɗauko hula ta girma a sawa iyayensu. Daga nan a dinga cewa ainihin mutum iyayen ce a ina muka samu wannan ce da iyayenka. Shi kuma haddacin Allah kira shi ce zo ka karanta iya inda ka tsaya iya gidanka. Haka zai zo ya dinga duk ayan da ya karanta ya dire.
Za a ba shi bene ne. To hanyar kayan da kan tadire kaga kenan zai samu hawa gidansa 600,000 ko a kai 6,000 ne ko nan ƙara masa har da 100,000, 6,666, amma bayan aiki da shi. Kakka je kai ta haddan haka ka je ka shiga aljanna. Ca aka ce wanda ya haddace bai san Qur'ani ba bai ka masalul himari. Kawai gari ka zama jaki, jaki ko bai shiga aljanna ba. Sai dai mutum ya zama jakin jahannama. Saboda da dama falala ake faɗi, yasa yara suka daina ma karatu, suka daina neman fassara, suka daina sallah, suka daina kaza, su za su samu wannan matsayi. Ina za ka samu wannan matsayi? Kai makaratun da kake na jakin jahannama ne. Jakin jahannama za ka zama. In ka karanta shi baka san ma'anar shi ba, jakin jahannama za ka zama. Don ka tsaya ka karanta shi, ka san shi, kuma ka sa shi a doron aiki. To fa shi ne haddan ta haddata duk aya in ka karanta ka ajiye hawa ne, duk aya hawa ne, duk aya hawa ne, har sai ka samu hawa 6,666. To ai kaga wannan shi ne abun nan. Amma ba irin hada ke ce ba, iyayen su ba da kuɗi, yara ku haddace, malamai su matsa da duka da menene su gama su haddace, ba Allah cikin haddan. Ga mahaddaci bai bin baban shi, bai bin maman shi, bai bin ubangijin sama. Sallah wannan ta gagare su, mahaddaci na gudu daga sallah. Komai kankanta shi, ce a kira sallah mahaddaci zai gudu daga masallaci. A kira sallah a ce hayya ala sallah mahaddaci tafi cin abinci. Wannan mahaddaci ne? La budda duba haddodin nan. Wa fil hadith, ya zo a hadisi as-sahihi al-ilahi, hadisin hadith al-qudusi ne, yaqulu Allah ta'ala ana agana shuraka 'an shirki. Man amila amalan ashraka fihi ghairi fa huwa lilladhi ashraka bihi wa ana minhu bari. Wa to iya nan yana cewa Allah ta'ala na cewa ana agana shuraka, ni ne mafi wadatuwan masu haɗaka, ni ne mafi wadatuwan masu kamfanoni. In akwai wata jama'a ta kamfanoni, to na fi su wadata kaf ɗinsu an shirki daga haɗaka. Man amila amalan, mutumin duk da ya aikata aiki, bawan duk da ya aikata aiki a asharaka gairi fihi, ya sa wani na a cikin aiki. Misalin wannan kusa-kusa bai da wahala, mutum ya tashi ya yi sallah, saboda in bai yi sallan nan ba ga wani can zai masa faɗa, mushriki ne. Sallar da kai Allah ba zai karɓa ba. Yara kun da kusan da haka, mata kusan da haka. Wanda duk ita shi ya yi sallah, sai dai ba zai ce ba, sai shaiɗan ya biyo musu zai ce to tun da yake haka ne, in na yi sallah saboda ina ganin ka, ni na ji zuciyata tana ganin in na yi sallah yanzu saboda kai ne, to don haka ba zan yi sallah ba. Wannan shaiɗan da tsaye yake. Shi kenan sai ke sallah. Tashi ka yi sallah, ce in na yi sallah yanzu kai ne wa, na haka ba zan yi ba. To baka ganin to nan fa kare da'i. Gyara niyyar ka za ka yi. Maimakon ka yi saboda ni da na faɗakar da kai, to ka bar ni ka yi don Allah. Ni ya kace na faɗakar da kai ne. Canza niyyar ka za ka yi kai kaza. Wani yaro kalma da kalma ya gaya min haka. Yaron Allah sa yanzu ya zama babban mutum, ba za a ce masa yaro ba. Na ce masa, wanda me isa baka zuwa makaranta? Kaza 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 kaza. Uwar shi ta matsa masa, sai ya ce gaskiya shi in ya je makaranta ina ga ya zo saboda ni. In ko ya zo saboda ni ya yi shirka. Daga makarantar nan ba zai zo ba. Da ita bai da tafsiri. Sai na bi na je na dawo ina sai masa tafsiri. Allah ya taimake ni. Sai ya ce a'a, shi yanzu ga tafsiri an saya masa. Sai na ce wa uwar har yanzu ba na ganin wane. Sai ce to wai ya ce in ya zo ya zo saboda kai ne. Don haka ba zai zo ba. To haka wanda shaidan ka musu haka da dama ce wallahi sallah nan in mun yi sallah nan mun yi saboda malaman mu ne, ni ba zan yi sallah nan ba. Don haka wurin tafiya ta.
To shaiɗan ne ya kala maka. Maimakon ya barka kusa kusa, ya cilla ka daga ƙaramar shirka ka koma babbar shirka. In kana cikin ƙaramar shirka, ai za ka nemi ya za ka so talaita. Tunda wancan abin da koma kafirci ne. Ya za ka so talaita? To yanzu ka bar yi saboda baban naka mana, ka bar yi saboda malamin naka mana, sai ka koma ka ci gaba da yi don Allah. Ka juya zuciyar ko ba ta so ka juya ta ka danne ta kai ko ta ce ba dan Allah ka ce ƙarya kike yanzu kan dan Allah kike. Wato in ka ji tafsirin shaɗan malam. In yi wa jahili tafsirin na malam ya hau kai, za ka ga malam za ka kamar ina da gaskiya yana ala basira sai yake abunsa. To saboda haka nan dai man amila amalan tabbas asharaka gairi fihi ya sa wani na a cikinsa. Fa huwa lillazi asharaka bihi. Aikin na wannan ne wanda ya shirkan da shi. Wanda ya sallah, matar da ta yi sallah saboda mijinta to sallar ta miji ce. Ɗan da yi sallah saboda babansa sallar ta baban ce, Allah bai karɓa ba, baban ma baya so. Sai dai a ce ya kuɓuta. Wanda yi sallah saboda malaminsa mushriki ne, sallah kuma Allah bai karɓa ba. Wa ana minhu bari'un, Allah ce na barranta daga gare shi. Wa fi sahihi anhu sallallahu alaihi wasallama inna Allah la yanzuru ila ajsamikum. Allah bai duba jikunkunan wala ila suwarikum, bai duba surar da yi muku ta halitta. Hanci da fiska da gira da waye da waye bai duba su. Walakin yanzuru ila qulubikum, yana dubi ne zuwa ga zukatanku. Don Allah kake ko ba dan Allah ba, dubi zuwa ga zuciya ikhlasi ake kallo. A amalul qulubi yake dubawa. Dama amalu guda biyu ne, akwai amalul jawarihi, akwai amalul qulubi. To wannan amalul qulubi banda in kayi ba wanda ya sani, in ba kai ba ba wanda ya sani, su Allah yake kallo. A amalul qulubi Allah yake kallo. Wa qala ta'ala lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lan yanala Allah luhumuha, naman da aka yanka bai samun Allah. Wata layya da aka yi, da wata hadaya da aka yi, da wani yankan suna da aka yi, da wani yanka don a taimaka a yi sadaka da nama wanda aka yi, duk wanda aka naman nan bai samun Allah. Wala dima'uha, hatta jinin bai samun Allah. Walakin yanaluhu taqwa, taqwa ke samun sa. Kaga taqwa barin wani Allah aka yi don Allah minku. Kaga wanda ya layya saboda kada yaransa su yi kwalama. Yan layyan nan ya kamata mutum ma dai koya yanzu idan baka yi layyan nan ba yaran ka sai su ta kallon makwata. Daga wannan bai don Allah ba. Yayi da kada yaransa su je makwalama. Kaga bai don Allah ba. Kullum ka kalli kwalamansu, kada ka kalli mene da su, kana yi ne Allah ya yarda da kai. Kai ikhlasi. Ikhlasi. Wa qad tanawwa'at ibaratuhu fil ikhlasi. Ibarorin bayan Allah sun yawaita a ikhlasi, ma'ana fassara kalma ikhlasi. Ai wannan duka abin da muka karanta asalin ikhlasi ne da bayanin ikhlasi da kishiyarsa shirka. Go? Amma menene ikhlasi ba fasara ba. Go? Illa tarjama ce da ake tarjamawa yi don Allah. Wal qasdu wahidu. Sun yi maganganu, wannan ice ikhlasi kaza ne, wancan ice ikhlasi kaza ne, wancan ice ikhlasi kaza ne. In ka tara abun da suka faɗi za ga abu ɗaya suke nufi. Ibara ce mutanawwi'a wa mutabayina. Laysat mutabayin bal mutanawwi'a wa mutajanisa. Faqila an ce huwa ifradul haqqi subhanahu bil qasdi fi ta'ati. Hadha huwa al ikhlas. Kadaita Allah, ifradul haqqi subhanahu bil qasdi da nufi fi ta'ati a da'an da mutum yake yi.
Kaga nan zaman da muke ba zaman da'a ne ba, to sai mu kaɗaita Allah da wannan zaman. Wannan zaman muna zama ne don neman yadda Allah. Ba muna yi ne, ba ana yi ne ba don mutane su ce ana da ƙoƙari, ba ana yi ne ba don a ce, don a ce, don a ce duka gaba ɗaya ba, ana yi ne don neman da nufin ɗa'a ga Allah. Ifradul haqqi subhanahu bil qasdi fi ta'a. Hadha ta'rifun ku. Wa qala qa'ilun at-tawaqqi min mulahazatil khalqi hatta an nafsika. Shine ikhlasi. Kiyaye kallon halitta min malahazatil khalqi, ma kiyayan dubin halitta ko ganin halitta hatta an nafsika, har a kanka. Idan ana aiki ba mutum zai duba mai mutane suke kallo abin da mutum ke ba. To in kana aiki ka kiyaye kallon halitta. Kana zaune kana aiki amma kai ta yin gaskiya, kai ta yin gaskiya abunka, ka kiyayi tunanin ka daina kallon mutane na ce bawan Allah kai wannan mutum yana da ƙoƙari, ka kiyayi wannan, ka ci gaba da aikin ka kawai. Mulahazatul khalqi hatta an nafsika, hatta kallon kanka kakkai kallon kai ba shine zai baka jiji da kai ba. Kana yi kana aiki kana kallon hawa irina baka gaya kowa ba, irina irina, wannan irina irina ɗin zai ya dammara aikinka. Nan ka lura duk abin da kai ba kai kai ba, Allah ne ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba kai ka nufi kanka ba, ka taso ka taho ka zauna, ka nufa Allah sai ya kawo ka. In ka tsaya kan wannan. Don haka ba za ka kalli ƙoƙarinka ko kanka ba ka kallon ƙoƙarinka. A ce ka gangaro daga can bakin rafi Iraki ka tako an fara wannan ma ka tako kana tahowa, ka ɗauka ka kalli ka yi abun arziki. Kawai ka kalli ka ce kai Allah, Allah da ƙarfi yake, Allah da iko yake, Allah ya tsallakar da ni kwata kaza, gangaren mu kadarko ne, in tsallako na ga me ga zamiya ga wane ne, ga ma bani da lafiya, amma na zo na zauna, Allah yi min wannan abu. In ba don da taimakon Allah ba wallahi ban iya zuwa wurin nan. Misalin ni na ƙara da wallahi ɗin kasan haka. To kaga baka kallon kanka. Amma akwai wanda zaka je ce wallahi gani na da kuke ɗin nan ina zaune ban da lafiya ma. Ban da lafiya nake wannan karatun ɗin na abun nan nake sannu mai ƙoƙari. Ko baka faɗi ba. In dai kana kallon ranka kayi bijinta, to kaga nan an samu ujubu. Kakka kalli ranka ce ba wannan baka gaya kowa ba, baka da lafiya, ka cije, ka murje, ka dake. Ka zo ka zauna, ka ci gaba da yin karatun nan, kana cije-cije kana karatun nan haka, ana ma magana ka yi dariya ta yaƙe. Saboda a nuna kana warra ta yaƙe ce ha ba don na dage ba a zuciyarka ka ga ƙoƙarin da kai to kai ba ka da ikhlasi. Kai kuna ji na kuwa? Mun bari. Akwai matsala. Wallahi na Umar Kwara ya ce akwai matsala. Nan ne akwai matsala. Haka ai ga abokai na kaza ba su a zuciyarka abokai na kaza ka ganna da martaba kaza kuma na dage kuma a zuciya kana ta ganin in ci gaba da amma ka ɗauka Allah ya taimaken. Ba don taimakon Allah nan ba da bai yiwu ba na yi imani. To nan wurin Allah yake kallo. Bai kallon wannan sararin. Sai ya zama ka bar baka da lafiya, ka zo ka yi abin da za ka yi, ka koma kana bijinta kuma Allah ya tarkata kai jefa ka wuta. Ka fara shan wahala daga nan. Wahala duk da kai Allah bai karɓa ba. Saboda haka nan ko kalle shi a tawakki ko katanga min mulahazatil khalqi da aikin mutum kenan. Malam hatta an nafsika har ranka kaka kalle ta. Sannan ikhlasi wasidqu yin gaskiya At-tanaqqi asai wasidiqu da yin gaskiya. At-tawaqqi da as-sidiqu. As-sidiqu da gaskiya. Ita kuma at-tanaqqi min mutala'atin nafsi. Tsarkakuwa daga ganin rai. Ran kar ta ga abin da mutum yake yi. Kaman wancan annafsika din ne aka ware aka bashi abin nan. To kenan nan ta'arifin ya tashi. Wancan dai ifradul haqqi subhanahu bil qasdi fi ta'a. Kamata yi mun yi haddan wannan. To amma kowa duk masu hankali aka sa a gaba, kai zaka haddace wa kanka. Na biyun su kuwa at-tawaqqi bin mulahazatil khalqi hatta an nafsik. Was-sidqu at-tanaqqi min mutala'ati nafsi. Hadha ta'rifu. Kenan a nan fal mukhlisu la riya lahu. Duk mai ikhlasi baya neman a gani. Kaga ba za ka nema a gani ba, ballantana ma har a san cewar kai tinƙaho da shi. A wane ne na kawo shi, wane ne na masa nasiha, wane ne na ja hankalinsa, shi kenan aikin ka ya rushe. Shi kuma ya zo ya ci gajiya a wansa. Shin in ka ce misalin wane ne ka sake ce makarantar Islamiyya, in ka kawo masa ɗalibi kana da 10%? Ko? In ka kawo masa ɗalibi, duk ɗalibin da ka kawo kana da 10%. Daga rijistar sa ko? In dai ka kawo masa ɗalibi to zai baka 10%. To, musulunci babu 10%. Babu 10%. Za a baka cikakke ne. Idan ka ja hankalin wani ya dinga zuwa karatu, kakkace ni na kawo shi. In ka ce ni na kawo shi, ka rusa aikinka. Fal mukhlisu la riya lahu. Wasadiqu fa, wasadiqu la ijaba lahu. Mai gaskiya bai da jiji da kai, bai da jiji ka da tinƙaho da abun da mutum yayi, shine ijab. Ko yana da wata Hausa? Bahaushe dai kan ce jiji da kai, ko malamanmu kan ce jiji da kai. In ka dube shi kuma za ga tinƙaho da abun da mutum yake da shi. Don aiki kayi amma kayi tinƙaho da shi. Ko yana da wata Hausa? Bari a Rawaha. Ha? Alfahari? Alfahari da abun da yake da shi, fariya da abun da ke da shi, zai iya ɗan ɗaukowa. Amma da tinƙaho da fariya, fariya larabci ne, alfakharu. Eh? Alfakharu kenan, fariya. Ha? Me ce? Gadara. Gadara da abun da yake yi. To, zai gadara, amma dai gadara kaman, amma dai ina da alaka. Mu bashi tinƙaho. Me ce? Hai ba labba ta sai yaƙi. Kamar misalin ne a ce maka za ka zo da kaya daga waje, wacce hanya za ka bi in ka taho custom su ce barka da zuwa? Ko rijista kake da ita da wane ne, kana zuwa kana gangarowa, in ta kaman ka ce za ka zo da kaya ta ruwa, ba za a ce ma komai ba, wacce hanya za ka bi ka dinga ɗauko kana kawowa? Kai zai ce ba ita. Wani lokaci in basada za ta yi da ƙasan waje, in ya zo da akwatinsa zai wuce a ƙa'ida zai wuce, amma wani lokacin an raina ma hankali ko ka samu cin ne zai ce kai oga yau za a duba kayanka. Ai a ƙa'ida ta gwamnati ne in basada ne a ce a ƙa'ida ta gwamnati ta hana cuta kai, wannan kayan akwai kaza a ciki. In basada kansa yana in ya tsallako da kayan a wannan karon, a wani jikon sai ya tsaya ina ta tunani. Dole sai ina da yara wani a wannan kayan oga ne ya wuce kawai. Su yaran ne amma suna cewa kayan oga ne ba abin jika. Shin ogan an bar shi mu ci amanar Najeriya? Mu ai an samu muna da iko akan kowane mutum. In shugaban ƙasa ya zo da kayan ɓarna dole mu faɗi. An rantsar da mu akan haka. Wani ce to ba akwai mutunci ba.
Goyi mutunci na ji a bincike shi. To amma wallahi ni ma daga yau sai ce a kai mugu, to na kan mai wuce. Mu ma muna son namu ya wuce. Ba ka da wani abu da za ka a ce ka kai martaba da za ka sungumo kaya daga waje ka shigo da shi Najeriya kai tsaye ba ɗan fashi. To balle zuwa ga Allah. Ya za ka yi da shaiɗan? Sun yi da Adamu baki da baki. Ya za ka yi da annafsu al'amara kuma kana da ita? Ya za ka yi da wannan duniya? Ya za ka yi da hawa? Yana raɓe da hankalinka. Haka suke, hankalin na ɗagawa ya lankwashe shi, hankalin ya mulkwashe shi, haka suke malkwashe malkwashe, ana gumurzu a kanka, ka ce za ka yi aiki kai tsaye kana neman wata hanya ba ta. Hanya guda ɗaya, ka nemi Allah taimako. To in ka nemi Allah taimako, shi kuma ka san taimakon Allah, sai ka tsaya ka yi aiki zai taimake ka. Kana son masara, to je ka yi noma, ga taimako yana zubawa. Ka yi noma, ka sa taki, ka yi kaza, to ga ruwa ya yi, ci gaba da roƙonsa. In kana da rabo Allah zai maka masara. Babu wani abu da za ka same shi a banza. In dai kai ko sata, ai mallam sai an ji jiki. Saboda haka nan la yanzu dai fal mukhlisu la riya lahu wasadiqu la ijaba lahu. An huta. Wala yatimmu al-ikhlasu illa bis-sidqi. Sannan ka sani ikhlasi ba zai cika ba sai da gaskiya. Eh, wannan rashin riyan ba zai cika ba sai da gaskiya. Wa gaskiya kuwa ita ce ainihin barin jiji da kai. Wala sidqu, shi ma gaskiyan ba zai cika ba illa bil ikhlasi. Don haka biyun gaba ɗaya, ikhlasu was sidqu ɗin, wala yatimmani illa bis sabr. An sake wancan uku. Khawfu, daraja da mahabba ko? To kaga an sake su. Ga gaskiya, ga ikhlasi na ja. Abinda zai saka iyan su to asabru. Hai. Su yara gagara ba sa ku da kuka taso yanzu. Mu mun riga mun shiga, amma ba wai za mu bar muku ne ko za ku yi ba, za mu fara wucewa gaba. To amma mu za mu dinga yi muna zamewa. Ku in kun zo kinta ba kwa zamewa. Eh. Eh?
Wanda ban gane ba a wannan biyu ya ce hatta an nafsi.
Eh?
Hatta an nafsi.
An nafsiha. Wancan na farko kenan.
Na wannan.
A to abin cewar an nafsika, ma'ana ka daina duba, ka daina kallon halittu in kana aiki, har kanka ka kalli kanka. Ba shi da aka ce ma jiji da kai. Ka yi aiki ba ka ganin ka yi ƙoƙari. Hatta ya zama jiki muka yi ƙoƙari. Ai mu saboda wato wannan karatu ne hisa muka yi ƙoƙari ba ma haɗa sallah. Sai aikin mu ya rushe. Kaga mun ga kanmu ai. Yi magana.
Wani abin da ya wuce bai faɗa ba aka ce za a yi kanshi.
Eh. Lallai na san inda tun da ka dawo wuri akwai abin da ka magana ya kai. To kamata shi a wurin tuni. Tun da ai ka yanke yaƙini. Tun da kana yi kana kallon, to ya za ka yi da Allah ya ce shi zuciya yake kallo. Ba aikinka ba. Yi magana. Yi magana. In ba haka ne maka ba, ba za mu kwage lafiya ba. Zan yi ta yi ne kana rusawa. Ai kaga isa aka ce zuciya yake kallo ma. Bai kallon yanzu misalin ga kaddarawa a ce nan zunubi ake samu. Aka yi maka dukan tsiya aka ce je ka zauna. Ka shigo ka zo ka zauna. To kaga nan za su rubuta maka zunubi? Amsa. Saboda me? Eh?
Tilasta mai aka yi.
So zuciyarka ba ta yadda ba. Ikirahi aka yi maka.
To duk abin da aka saka dole babu, amma zuciyarka na so. Wancan ko kin faɗi kai saboda kaka tozarta. Sai ka ƙi faɗi, ka baka gaya mutane ba saboda ka san akwai nau'in nasara. To wannan ma shi ma haka za a rubuta. Ƙin faɗi kai ka san shi ka ƙi faɗi. Ai aikin aiki ne. Shi kenan ko? Ya ka ci abun da za ka faɗa min nan in yadda ka ce da wuya. Ko kuma ka ce min to nan wa zai fita? Ni dai ban fita ba, to ni ma ban fita ba. Amma muna son nan da mu mutu mu fita. Mu daina yin abu yi ƙaho da shi. Wakila an ce al-ikhlasu nisyanu ru'yatil khalqi. Na uku kenan ko? Bi dawamin nazari ila al-khaliqi. Wa man tazayyana lin-nasi bima laysa fihi saqata min 'ainillah. Ikhlasi shine manta ganin kallon halitta. Idan kana abun ka ka manta halitta ma na kallon ka, ka manta wani wanda zai ce a har yanzu kuna nan a masallaci, ka manta wanda zai ce kai ka baka ma tunaninsa, ka daina kallonsa, in ma yana maganarsa shi ke bandan bandan ɗinsa da kansa. Da siyanu ru'yatul khalqi. Da wanne hanya? Bi dawamin nazari ila al-khaliqi, saboda dawamar da kallon mahalicci. Idan ka dawo babin rububiyya, ka dubi irin abun da Allah ya yi maka, za ka manta kayo na. Yaushe ne muka ɗauko magana? Ba maganan ɗanɗano ba, ba maganan ainihin ganinka da jinka da abincin da kake ci da wane ne da kake da irin abun da aka baka, komai an maka shi kyauta. Numfashin nan gaba na ka ɗauki numfashi a wuni, kana numfashi wuni da kwana 24,000. Damuna ka kana cikin wanda abin ɗin 24. To numfashi 24,000 nawa muka yi masa farashi ran nan? 50 50? Eh? Naira 50. Naira 50 sau 30,000 da 24,000. Ka gaji da lissafi? Eh? 1,200,000 a numfashinka na kwana ɗaya. Miliyan, eh? 1,100,200. A kullum sai an kashe ma 1,200,000. Samu naka. To ina aikin da kai? Sallar da kai zaka ganta? In muddin ka kalli sai kullum 1,200,000, to irin su masu shekara 60, 1,200,000 sau 60. Miliyan? Eh? 90 ko 70? Eh. Ha? Ah, oh, ba kai ma ba, ba a kai ma a buga ba, a kai 30 tukuna. Sai an kai 30 za a kai shi 12. Ko sau 30. 1,200,000 ko sau 30. Miliyan 4? Eh? Da kuma ya dashi sau 12 kuma. Sau 12. Ya wani shi ne ce sau 12 watan ne. Eh? Miliyan 400 da wato wajen miliyan 400 kuma 30 ɗin. To yanzu kai kana da wannan yaushe me za ka je ka kai wa Allah ka biya shi wannan? A ce bashi ake baka, kuɗin ka ake ɗiba. Ai na oh na kai shekara ne kai ya bashi ya ga ya isa. Ya isa kada kai mai shekara 60. Ku bar abu da a rufe. Allah ka gafarta mana. A bashi a rufe. A shekara ɗaya an kashe maka In bashi kake ci a ma'aikatan aikin da ka ci bashi miliyan 400 da ɗoriya. Ran da aka ɗebe kuɗi, to ɗan sauran da ya rage zai ishe ka, to ga sauran kaya numfashi kawai. Idan iskan da kake shaƙa, ko a haɗa da iskan, numfashin da iskan da numfashin duk ka saya. Ko haka aka yi, to ido. Ina masu kunne, sai kuma mana lissafin kunne shi kuma. Ina masu kunne za su ba mu lissafin hanci. Sannan ba a maganan haƙori da harshe da dam ɗin da ke cikinsa. Hmm? Ala to su hada ma. Su saboda haka nan wannan aka ce nan inda muke so mu je mun wuce nan mutum da yana ganin aikinsa. Saboda haka nan a yanzu wannan ne mutum zai kai martaban yana kalla wannan ya ga kawai in Allah ya bashi wani abu an baka ne kawai ba don ka cancanta ba. An baka ne. Idan Allah ya ɗoro ma masifa za ka ga Allah ya taimaka da ya kawo ta kaɗan don abun tsiyar da ka yi ninka wannan. Miliyan 400 da wani abu a masallacin nan na ga wanda suka ga miliyan 400 kila ba za su fi su 40 ba. Su gansu da ido. In sun kai 40 ba su fi 40 ba. Da ido ka gansu kawai ba naka ne ba, na abokinka ne ko na babanku ne ko na mai ka ga miliyan 400 surga su a zube tsaba. Gani kawai. A rubuce wannan ba lissafin tiriliyon ma ka gani ka rubuta kai ma ka iya rubuta. Ko a dinga ba da lissafin wannan da tiriliyon kaza da wannan gaskiya ce ko ƙarya ce ya oho.
Mutum wace hanya zai bi ya dinga irin wannan
In shi ne wannan karatu an baka hanya. Wacce hanya kake so a baka sama da wannan? Idan ka kalli wannan muddin kana bautan Allah kana kallon wannan za ka yadda baka yi wa Allah komai ba. Ba za ka taɓa ganin ƙoƙarinka ba. In ka ce ka yi ƙoƙari sai ka ce Allah gafarta min. In na yi ƙoƙari a nan muka yi ƙoƙari ce Allah gafarta mana wannan kalma sukutan baki ce. Sukutan baki ce. Wanne ƙoƙari aka yi? Numfashi na wata ɗaya ko? A bakin shekara. Oh, na shekara ne, numfashi na shekara. Ai isa masu zuwa suka ce, ya Allah ka taimake ni in gode maka. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Qur'ani ya kawo bana dinga irin wannan bayan Allah ce Allah ka taimake ni in gode ni'imar da kai ni. Kama sanar da ni ita tukuna tun da sai ka sani zaka gode don in kana godiya ga Allah baka san wannan ba kana yi ne kawai da ka. Saboda kana nisyanu ru'yatil khalqi ka san ku wannan zai saka daina ganin halitta. Bidawamin nazari ila man al-khaliq. Wa man tazayyana lin-nasi bima laysa fihi mutumin duk da iwa mutane kwalliya yayi kwalliya ga mutane da abun da babu tare da shi. Ma'ana na ibada. Mutum ya dinga nuna wa mutane ya yi ibada, ya dinga gwada mutane ya yi ƙoƙarin da bai yi shi ba. Sakata min ainillah. Ya zube a wurin Allah. Ya faɗi warwas a wurin Allah. Wa min kalamil Fudail daga cikin maganan Fudailu rahimahullah. Ina magana shi ma akan ikhlas tunda ai yana fassara mana ibarorin ikhlasi. Tarkul amali min ajalin nasi riya'un wal amalu min ajalin nasi shirkun wal ikhlasu an yu'afiyaka Allahu minhuma. Barin aiki saboda mutane riya ne. Kaga mutane za ka tashi kai aiki yiwu sai ka bari ka yi riya.
Tunda kenan su kakewa kai abunka. Wa min ajalin nasi shirkun, wanda kuma ya aiki saboda ganin mutane, ba don mutanen nan ba, ba zai irin wannan ba, shi kuma ya shirka. Don haka ikhlasi kakkai saboda mutane, kada ka bar saboda mutane, kayi abunka don neman yadda Allah. Wal ikhlasu an yu'afiyaka Allahu minhuma, Allah ya warkar da kai daga wa'annan duka. Nan an kun duba tun daga can ya ce ibarori ne mutanawwi'a, karatu muke yi. Wa qad tanawwa'at al ibaratu. Kaga ga ibara ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Kila wannan ko da bai bata babi ba, kai kana iya bata. In ka duba abu da yake son tabbatarwa duka. Da zo ga wannan. Kuma gaskiya lokacin na ya yi irin wani abu kamar mace bai kyauta mana ba, ya sule, ya sutale. Ya yi sauran wucewa. Sai mu hakura, Allah ya kai mu gobe haka. Allah ya ba mu ikon tattakan wannan, ba don ba kila ko ba za a riƙe, muna iya barin mu ta yi zuwa asubahi ko 12 na dare mu kai. Ba amma dai muna yi ne dan a riƙe. Kuma mun tsaya a gabar da za a yi riƙewa ko a numfashin nan kawai. Na'am.
Wani sirrin da ake kada man zakara.
Eh?
Wani sirrin da ake kada.
Man zakka yi. Kaga wanda ya ba da, wanda ya tsallaka na yayi aiki. Wanda ya tsallake nan wurin malam aflaha wa kada khaba man dassaha. Wanda ko yi shiru ya damalmale a tsakanin nan bai samu fita ba, ya gama tabewa. Allah ka tsare mu, ka taimake mu nan da mutuwar mu a ce mun cimma abin da ke muna yi don yi, amma muna bai yiwu ba. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.